Eh to gaskiya abin da na riga na sani shine duk wacce take so ta zama soja zaki iya zama. Duk da wahalar abu kawai yana buƙatar addu'ar iyaye da yardarsu. Domin duk abin da bawa zai, in dai iyayen shi sun yarda da shi kuma sun mai addu'a, insha Allahu komai zai zo mutum da sauƙi. Sai dai kawai abin da zan iya ƙara ba da shawara shine ko ina kake, ko a wane yanayi kake, ko a wane aiki kake, kar ka bari wannan abin ya sa ka canja, ka manta daga inda ka zo. Misali, ka manta da tarbiyyar da iyayenka suka baka, ka manta da koyarwar addininka.
Haka
A ganin su kamar ko cin fuska ne ko wani abu.
Hankali ake abu.
Ba zan dai magana akan abin da
Na tabbata na zama sarauniya.
Ina soyayya, ba zan ce ba na soyayya ba, ina soyayya, amma maganar gaskiya.
Amina Nuhu, ni na kasance an haife ni a cikin jihar Kano kuma na girma a cikin jihar Kano.
Na'am. Wataƙila zan so ki ba da tarihin naki, an fara daga kaza zuwa kaza aka kai ga kaza.
Ok, so gaskiya dai na yi makarantar primary school ɗina a cikin jihar Kano a wata unguwa da take Wawure a Gwale Local Government, sannan ne makarantar secondary school ɗina a Bokawa Barracks, Kano State. Sannan kuma na fara zuwa makaranta, na fara zuwa a makarantar Poly Management, na fara karantar marketing department 2017. So saboda yanayin rayuwa kuma ina final year ɗina, saboda wasu 'yan uzurarka kuma da rashin kuɗi ma dai zan ce. So kuma sai na bar makaranta.
Na'am. Yanzu an ga kin tsinci kanki a aikin soja. Ya aka kika shiga aikin soja?
Eh to kowane bawa dai akwai ƙaddarar shi, baya wuce ƙaddararsa. So gaskiya dai tawa ƙaddarar kenan in shiga aikin soja, kuma da kuma na cika kuma burin mahaifiyata da take da shi a ɓangaren aikin.
Wani zai ce wane mataki kika bi domin samun kiga kin zama soja?
Eh to gaskiya ni ban bi wani mataki mai wahala ba, saboda abin da dai ya sa ne kawai da na samu aikin nan ma dai kawai dai addu'a iyaye ne, saboda lokacin da mama na ta siyo min form ɗin ta bani, ta yi addu'an cewa idan har abun nan da zan samu alkhairi ne a gare ni, to Allah Ubangiji ya bani. Saboda lokacin da na shiga aikin soja ma ni ban san kowa ba, bare in ce ko wani ya taimake ni, kawai da addu'a iyaye da kuma Allah ya dama rabona ne da kuma ƙoƙarin da ni akan aikin shine na kai wannan matakin har na samu aiki.
Bayan kin sai fom me ya faru?
Eh to gaskiya bayan na sai fom mun samu irin kamar 'yan matsala haka da 'yan uwana, yayyina wanda muke maza a gida, kaza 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 kaza. Ka san kamar in kana ɗan arewa, musamman Bahaushe kuma ɗan cikin Kano, in ka ce zaka tafi soja ko namiji ne, yanayin yadda iyayenmu suke ɗaukar abun, bare kuma a ce mace kin zo kin ce zaki shiga irin wannan abun. So amma cikin ikon Allah da yardar kakana, wato mahaifin mahaifiyata, so da ya wayar musu da kai ga yanayin abin da yake, ga yanayin abin da yake, kuma cikin ikon Allah suka zo suka yarda, shine na samu na tafi training ɗina.
A ina kika yi training?
A Zaria.
Ya kika yi rayuwa? Dama kina yin tafiye-tafiye ne kafin lokacin ko wannan ne karon ki na farko da kika bar Kano?
Shine karo na na farko da na je Zaria gaskiya.
To wane ƙalubale kika fuskanta baya ga na gida a matsayin ki na mace ta nemi shiga aikin ɗamara?
Gaskiya ban samu wani ƙalubale ba, kasancewar cewa lokacin da na fara neman aikin soja na har na tafi training ɗina ba wanda ma ya sani. Sabida idan zan tafi wurin screening da safe a cikin barracks Bukavu, muna tafiya ƙarfe 5:30 ne ni da mamana. So kuma in zan dawo ina dawowa ƙarfe 7 ne, kuma ina using da ƙaton hijabi a ƙasa. So mutum ma ba zai san wani irin kaya na saka ba ko da a ce na dawo. So gaskiya ba da wanda muka hiran cewa zan tafi aikin soja in ya wuce wanda suke cikin gidanmu. Har na tafi training ba wanda ya sani, mutane kawai fitowa na suka sani, ba tafiya ta ba.
To da kika fito a soja, ya kika ji?
Eh to gaskiya na ji ni daban. Na ji ni daban ba kamar da ba. Gaskiya na ji canje-canje sosai da sosai, ko a cikin mutane ma haka na ga na canja.
Eh, ƙawayenki fa, ya kike mu'amala da su a yanzu?
No, gaskiya ina da mu'amala mai kyau tsakanina da ƙawayena, saboda ban bari aikina ya taɓa ƙawancen mu da su ba. So duk mutumin da muke rayuwa da shi kafin in samu aiki ko da na samu aiki, hakan bai sa na canja musu ba ko na musu wani abu. Ina nan muna rayuwar mu kamar da in dai na zo gida.
Misali ƙawayen kamar suna ɗan tsoro ko shakkar ki?
Wallahi a'a, saboda yanda irin ake irin wannan ɗan wasannin nan kafin a tafi aiki, irin ɗan maganganun nan, ba abin da ba sa gaya mun. So normal ne wannan. Tsakanina da su babu aikin soja. 'Yan uwantaka ne.
Amma a aikinki ba kya jin tsoro haka ko fargaba?
Bana jin tsoron komai gaskiya, saboda ai tsoron ya riga ya mutu tun da daɗewa.
Na, akwai wani abu da a shekarun nan da kika ɗauka kina aiki da ba za ki manta da shi ba?
Eh gaskiya akwai.
Mene ne?
Abin kuwa shine wani lokaci da mun je mun yi aiki a wata hanyar Abuja zuwa Kaduna. So wata rana, ranar farko kenan da an zo an kawo mana attack wurin, Shine gaskiya ranar da ban taɓa tunawa da shi ba.
Eh, me ya faru?
Eh, so saboda gaskiya yanayin yadda ka san abin da before baka taɓa gani ba kuma sai ka zo ka gan shi. So ka ga dole abin zai zo maka wani daban ne. Ko da ce ka taɓa gani, maybe wanda kake gani ɗin misali ba irin wannan, bai kai zafin wannan wanda ka gani ba. Shine kawai. Wannan rayuwar duniyar sai a hankula. Kai, Allah ya sa mu dace. Daga dawowa na daga wurin aiki yanzu kun kalla na fito zan je in yi batik. Yes, batik. So ga inda nake samun kuɗi na, so ya dami haka za mu haƙura mu yi manage, mu yi manage. Batik dai normal ne, kowa dole ya sani. A ƙauye mu ban ɗauki fatanya na yi na san yadda ana using da shi wajen aikin gona ba. Ba ga shi a gidan soja na zo na koya, na ya zama ya yi mastering nawa ma.
Wane nasarori kike ganin kin cimma?
Alhamdulillah, na cimma nasarori da dama sabida kaga idan ka ɗauko cewa kaga da sai dai in tambaya in ce a min abu, amma yanzu kaga na fi ƙarfin in ce a min abu, sai dai in yi da kaina har ma in samu in taimaka wasu a cikin kaɗan ɗin da Allah ya bani da kuma wasu abubuwan da ya cewa nan personally mutum ba sai ya faɗa ba.
Me za ki faɗa wa 'yan uwanki mata waɗanda wataƙila a zuciyarsu suna da burin su zama soja amma suna ganin kamar da kamar wuya a irin wannan al'ummar tamu?
Eh to gaskiya abin da na riga na sani shine duk wacce take so ta zama soja zaki iya zama. Duk da wahalar abu kawai yana buƙatar addu'ar iyaye da yardar su. Domin duk abin da bawa zai, in dai iyayen sun yarda da shi kuma sun mai addu'a, insha Allahu komai zai zo mutum da sauƙi. Sai dai kawai abin da zan iya ƙara ba da shawara shine ko ina kake, ko a wane yanayi kake, ko a wane aiki kake, kar ka bari wannan abin ya sa ka canja, ka manta daga inda ka zo. Misali, ka manta da tarbiyyar da iyayenka suka baka, ka manta da koyarwar addininka.
Amma shin kina da shirin yin aure?
Eh, insha Allahu, nan ba da jimawa ba.
Wasu na cewa wai akan ji shayin a tunkari masu ɗamara mata.
Eh, gaskiya akwai, ana samun wannan matsala ɗin to amma ka san ya danganta da yanayin yadda kake mu'amala da mutane.
Ke kin fuskanci wannan ƙalubalen na cewa wani na son ki amma ba zai iya zuwa a gaba da gaba ba?
Eh, so ai da ke ka san ni ba ma wuce ma yawan fita bace, ko a can wurin aikin na dawo daga aiki ina ɗaki bana fita. Shi sa ko da yaushe mutane suke cewa me yasa ko da yaushe kina online. So gaskiya normally idan na riga na dawo bana fita ko ina sai dai idan zan fita aiki.
Yanzu to akwai tsaye?
Mm, akwai.
Kenan wani jarumin in ya ga yana son jaruma ya kauce.
Eh to kusan dai hakan zan ce gaskiya. Mutane da yawa suna yin tunanin cewa duk macen da aka ganta a cikin gidan aikin soja kamar ko irin ba ta da tarbiyya ko 'yar iska ko sauran irin yanayin abin dai da za a ce ba a so. So gaskiya wasu sun fahimci abin ba daidai ba. Domin ni a tunanina duk inda mutum yake, kalar tarbiyyar da aka baka a gidanku da kuma yanayin yadda kai kanka ka tsara ma za ka yi rayuwanka.
To a ƙarshe wata shawara za ki ba wa matasanmu na Arewa musamman masu amfani da kafafen sada zumunta, kasancewar kin yi fice wajen amfani da musamman kafar TikTok?
Gaskiya dai shawarar da zan ba su shine gaskiya irin abubuwan da nake gani kwana biyun nan bana jin daɗi gaskiya. To amma don Allah don Annabi mu dinga haƙuri muna danna zuciyarmu. Ba komai ne mutum in ya maka kake yin magana ba. Wani abun ana Hausawa sukan ce ana barin halak don kunya. So wani abun an wa mutum ya kamata a ce ma ya haƙura a wuce wajen gaba ɗaya. Saboda kaga in muka yi la'akari da yanayin 'yan kudu duk basa irin abubuwan da muke. Ni a tunanina an ce kafafen sada zumunta ana nufin ya za a yi mu san juna, mu yi zumunci, mu taimaki juna. So amma gaskiya da yadda na ga yanayin wasu 'yan arewan namu sun ɗauka harkar da zafi, gaskiya bana jin daɗin irin abin da suke. Ina so in ga ko da yaushe ana zama cikin kwanciyar hankali da mutunta juna. So don Allah ko da a ce mutum ya maka laifi ko ya kafa hotonka ya zage ka ko ya maka wani abun, inda hali ka nemi lambar wayar mutum ko ka bi shi ta private ka tambaye shi ka ji laifin me kai mai. Amma wannan kai ma idan mutum ya maka wannan bidiyo ya zage ka, kai ma kafa hoton shi da za ka yi ka zage shi, shine wannan abin da yake ƙara haddasa husuma. Amma idan ɗaya yayi, ɗayan shi sai ya haƙura sai ya bawa Allah komai. Ina tunanin hakan zai fi daidai ko?
A ƙarshe wane buri yake da shi a rayuwarki da yake son cimma?
Gaskiya burin da nake da shi a rayuwata ina da kusan buri uku gaskiya. Na farko shine ina so a ce in kai wani matsayin da za a ce ni ma yau na zo na ɗebi mutanen da suke cikin matasan da suke cikin jihar Kano, musamman wayanda suke da ra'ayin shiga aikin soja. Ina so in ga cewa ni ma yau na samu matsayin da za a ce na zo na kawo wani offer a state nawa a ɓangaren yanayin aiki na, cewa na shigar da wasu wayanda suke da burin shiga wannan aikin. Shine gaskiya babban burina da nake da shi a yanzu.
To Amina, a ƙarshen ƙarshe akwai wani abu da ya taɓa faruwa aka yi ta labari cewa an samu akasi tsakanin jami'an soji da kuma 'yan sanda a Jakara. Kamar unguwarku, kamar wai ko lokacin kin zo hutu ne ko menene menene ya faru?
Eh su gaskiya mun samu wannan matsala a lokacin da su.
Eh, menene ya faru?
Eh, ba zan iya tuna ba, amma dai gaskiya dai abin da zan iya tunawa shine ka san wani lokacin, ka san duk lokacin da aka ce mutum ya riga ya fita daga aikin soja, ka san cewa tunaninsa ba zai taɓa iya zuwa da irin na normal mutum wanda yake normally a cikin mutane ba. So ina tunanin lokacin ina tunanin su ne sun siya yanda za a yi faɗa ɗin da su, kuma ka san already a lokacin kanka yana ɗaukan zafi, ba za ka iya haƙura ba. Shine ni ma na biye musu muka yi wannan abun. Amma already yanzu ai na yi mature, yanzu ba zan iya irin wannan abun ba.
Girma ya zo.
Girma ya zo, yanzu ba zan iya wannan abun ba. In ma sun mun, sai dai kawai in bi ta, tunda yanzu already yanzu na riga na san doka, na san me doka. So yanzu idan mutum ya mun abu, me kwan zo ina faɗa da kai, gwara in bi wannan abun dokan. Sai in ya so sai mu je mu asfa cewa dukan dai muna ma'aikata ne, su mun riga mun san yanayin yadda doka take aiki, so za mu yi amfani da doka ne, ba zagi ba cin mutunci.